Abin mamaki baya ƙarewa a doron ƙasa. Allah ya albarkaci dutsen Kwatarkwashi da wasu idanuwan ruwa da suke tsatsowa daga saman dutsen suna gangarowa zuwa ƙasa. Jama'a kuma na amfani da ruwan a harkokinsu na yau da kullum. Labari ya tabbatar mana da cewa duk wani ɗan Kwatarkwashi ya taso ne ya ga waɗannan idanuwan ruwa suna ɓulɓula ba tare da yankewa ba rani da damina. Mun hau dutsen inda muka ziyarci ɗaya daga cikin irin waɗannan wurare da ruwan ke ɓulɓula bisa jagorancin wasu matasan garin. Har suke faɗa mana cewa akwai wani tsohon gwamnan mulkin soja na jihar Zamfara da ya taɓa yunƙurin sanya bututu domin jan ruwan daga dutsen Kwatarkwashi zuwa Gusau.
Eh, ainihin ruwan kenan wannan ba. Eh, shine zan ɗiba.
To. Kuma a hakan kace bai karewa.
Bai karewa, in Kwatarkwashi za ta taru kaf ba za su ƙare ba yau.
Amma kuma gashi kaman ba da yawa.
Gashi kuma kaman bai da yawa. Gaskiya ne.
Turka shi.
Ka gan shi karo karo.
Kwarai da gaske.
Babu haki a ciki, babu komai.
Ba Komai ba kuma baya cutarwa kila ma sai dai magani ma.
Ina sai dai magani. Wasu na zuwa suna ɗiban shi don magani.
Har Gusawa na zuwa suna iwon su.
Wannan labarin da ka ji na gaya ma shi JB Yakubu, dan dai an hana shi ne, dattawa suka ce a Eh, ba za a da ja ruwa dan nan ba ya sa pipe a kai shi Government House.
Ya daina zuwa. A wancan lokaci.
Eh, a wancan lokaci. Dattawan gari suka ce a sai ya mai da abun duk sati zai zo.
Kuma akwai wanda suka taho da a yi masu a mayar da su mota.
Duk ranar Saturday zai zo a mai convoy, a zo da jarkoki a ɗiba, ya gama abun da za shi ya yi alheri, ya sauka ya tafiyan shi.
Da kanshi. Lallai mun zo Kwatarkwashi. Kuma mun zo wannan kwama. Kura.
Kun zo Kwama ta Kura, eh.
Eh, kwama ta Kura. To Zaharin nan kai dai ka kwankwaɗi ruwan nan kada ba. Sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu albarkacin da ke cikin
Lalle ka zo rafin dutse, nan ne ake ce ma rafin.